أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. A barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci da muka saba haɗuwa domin gabatar da nasiha ko wa'azi ga ɗalibai na wannan makaranta. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya abin da za mu ji ya zame mana alkhairi duniya da lahira. Sannan wannan wata da muke ciki, Allah ya sada mu da dukkanin alkhairin da ke cikin shi. Bukatunmu na alkhairi Allah ya san su, waɗanda muka bayyana da waɗanda muka ɓoye, Allah ka biya mana su. Abin duk da yake damun al'umman musulmi, Allah Maɗaukakin Sarki ya mana maganin shi. To ga kamar jiya ne muka aiwatar da wa'azi na wancan shekara, kuma ga ya Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara dawo da malam don gabatar da nasiha kamar yadda aka saba. Gare ku ku ɗalibai na wannan makaranta, muna muku fatan alkhairi. Sannan kuma muna ƙara kira ga waɗanda ke waje, musamman yara da Allah. Waɗanda ke waje da Allah a saurara. Ina ganin kila idan aka yi shiru, duk da dai na ga kamar zahin ya ɗan rage saboda ƙohohin duk suna buɗe, duk da dai in aka yi yawa da yadda ƙohohin ke buɗe za a ɗan takura, sai a yi haƙuri. To kamar yadda muka sani cewa duk lokacin da malam ya ziyarci ɗalibai na wannan makaranta, bayan an aiwatar da wa'azin da za a aiwatar, to kuma aka rubuto tambayoyi wanda malam zai amsa. Zan yi kira ga ɗalibai da suke rubuto tambayoyi. Kirana shine da Allah dukkanin tambaya da dama an riga an amsa ta a bara, to da Allah mu yi ƙoƙari mu ƙyale ta, ba sai mun maimaita ta ba. Sannan kuma kamar da yadda muka yi a wancan karan, idan tambayoyi suka maimaitu suna da kama da juna, to ina ganin kila za mu zaɓi wata wadda take ta game tambayoyin sai mu amsa ta. Da haka ba lalle ba ne kila duk tambayoyin nan sai an amsa su duka, musamman idan kuka lura da cewa shi wannan lokacin kuna da ayyuka ƙwarai, domin wata idan da za a bata tun daga sahiya har zuwa maraicen duk tana da aikin da za ta yi. To lura da wannan, kada a takura kowa, ina ganin za mu takaita tambayoyin. Don haka da Allah mu lura da tambayoyin da za mu rubuto. Ba laihi ba ne ba na san tambaya ko na san abin da na rubuto, na rubuto ne don amfanin wata. Kila akwai wasu waɗanda su ba za su iya rubuto tambayar ba, kuma aka ce su yi tambayar haka da bakinsu kila ba za su iya ba saboda nauyi. To ina ga ba laihi ba ne ba wata tambaya take da amfani a yi ta, ko da ni na santa da na rubuto domin amfanin wasu. Sannan kuma akwai wasu tambayoyi da suke da buƙatar wato a rihe maganganun, amma wasu gaskiya sukan kasa irin wannan. Ni ina ganin ire-iren waɗannan tambayoyin yana da kyau akwai mata da suke samun malam musamman su yi mai irin waɗannan tambayoyin. To ina ganin da Allah mu ɗan ladabtu da irin waɗannan tambayoyin, domin na san akwai malamai da yawa da sukan kyamsa wasu tambayoyi saboda nauyinsu. Kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mata kan zo su yi mai tambaya, amma kuma sai ya ce Aisha ba su amsa. Saboda kun ga duk da shi manzon Allah yana iya kowace magana kuma babu wata damuwa, amma dai akwai maganganu masu nauyi waɗanda ya kamata da Allah mu riƙa sanin ladabin na yadda za mu yi tambaya. Idan tambaya ta kasance tana da nauyi, tun daga malama ita kanta idan tambayar ta wuce ta, sai ta zo tare da ke da malam sai ya maki bayani. Kin ga a asirce yahi nike ganin da a ce abu ya zama fili haka wanda bai da buƙatar haka. To da Allah mu ladabtu dai da tambayoyin da za mu yi, da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da mu abin da za mu ji ga malam.
Shi kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya musu sakayya da gidan aljanna da ƙoƙarin da yake mana kowane lokaci aka neme shi. Kuma gaskiya ya cancanci a yaba muku kamar yadda muke maimaitawa kowane lokaci. Duk lokacin da aka ce malam zai zo, kowace takan takaita aikinta ko wata ma ta jinkirta aikin har sai lokacin da malam ya tai. Muna fatan Allah ya ma kowa sakayya da gidan aljanna. Da haka ina ganin zan mai da abin magana zuwa ga malam don ya ci gaba da abin da ya zo da shi. Malam, bismillah. Na manta da Allah a ɗan sa wayoyi silent da Allah, ko da ba a rihe ba.
To, أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba, 7 ga watan Ramadan, shekara ta 1439 bayan hijiran Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wannan kuma ya yi daidai da 23 ga watan 5, shekara ta 2018 miladiya. Mun haɗu a wannan safiya a wannan makaranta mai albarka. Kamar yadda aka saba, duk irin wannan wata in ya tsaya, to mukan halarci wannan makaranta don tunatar da kawunanmu, don yin nasiha. To gashi Allah cikin ikonsa, yau shekara ɗaya kenan daidai daga lokacin da muka yi muhadara ta ƙarshe. To gashi kuma wani lokacin ya ƙara kewayowa, kuma mun haɗu don mu saurari abin da ya sawwaƙa na nasiha. Da farko ya zama wajibi mu gode ma Allah saboda ni'imar da ya mana. Nan duk wanda Allah ya kawo shi wannan watan, to Allah ya masa ni'ima, Allah ya ba shi wata dama wadda zai ƙara bauta ma Allah. Da yawa daga cikin musulmai sun yi burin su kawo irin wannan lokaci, amma Allah bai kaddara haka ɗin ba. To, duk wanda Allah Ta'ala ya raya shi ya riski irin wannan lokaci, to ya kamata ya gode ma Allah. Ba ma ya kamata ba, ya wajaba ya gode ma Allah, saboda Allah ya mashi wata ni'ima babba wadda da yawa daga cikin musulmai sun so su samu wannan ni'imar amma ba su samu ba. Mu shaida ne, akwai waɗanda mun rayu da su a Ramadanin da ya wuce, amma yau wannan Ramadanin da ya zo ba sa tare da mu. Kowanne yana cikin kabarinsa kwance, ya koma mahalicinsa. To mu sai Allah Ta'ala ya raya mu muka kawo wannan lokaci. Sannan waɗansu Allah Ta'ala ya jarabce su da rashin lafiya, lalura ta rashin lafiya, lalurar da ba ma za ta iya ba su dama su yi ibadar azumi ɗin ba. To sai Allah Ta'ala ya ƙaddara maki da ranki da kuma lafiyarki. Wannan ni'imar Ya kamata a ce mun gode ma Allah ta'ala a kanta. Dama kuma Allah ya gaya mana cewa in na muku ni'ima ku gode min, idan kuka gode mani sai in ƙara muku. Idan kawai ba ku gode min ba, to zan muku azaba, kuma azabata tana da raɗaɗi. Shine Ubangiji ta'ala yake cewa wa ista'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Da haka mu gode ma Allah akan wannan ni'ima da ya mana. To godiyan nan ba wai da baki mutum ya ce Allah na gode ba. A'a, bayan ya ce Allah na gode da baki, to kuma akwai buƙatar ya bi dokokin Ubangiji, musamman a cikin wannan wata mai albarka. Hadisai ne guda uku kawai za mu kalla a yau a matsayin nasihar mu. Hadisai ne kuma wanda dukkanin kun san su, yawanci duk musulmai sun san su, sai da inda ake samun matsala wajen yin aiki da su. Gashi mun ji hadisin nan, mun fahimci abin da manzon Allah ya ce, kuma mun yadda da abin da manzon Allah ya faɗa a cikin waɗannan hadisan gaskiya ne, amma wajen aiki nan ne ake samun matsala. Ba kowa ne ke iya aiki da su ba, sai wanda Allah ya so a cikin bayansa. Sannan hadisan duk wanda bai yi aiki da su ba, idan ana rubuta list ɗin waɗanda suka yi asara a cikin watan Ramadana, in dai bai yi aiki da hadisan nan ba, ana iya rubuta sunan shi a ciki. Don haka ba wai shigo watan Ramadana ba, eh, watan Ramadana ya shigo yau har ya kai 7, amma me kika yi a watan? Me kika yi ma Allah wanda har Allah ya ji daɗi da abin da kika yi, Allah ya yarda da abin da kika yi, ya miki sakayya da gidan aljanna, ya miki sakayya da rahamarsa, ya miki sakayya da gafararsa? Me kika yi ma Allah a cikin watan Ramadana? Kun ga wannan tambayar yana da kyau ko a gida yake kwance ki dinga tambaya, ni mene cikin wannan watan na Ramadana? Sai na Umar, Allah ya kara masa yarda, yana cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasibu, ku yi makan ku hisabi kafin a yi muku. Idan ya koma gida da daddare sai ya ɗauko biro da takarda, sai yana rubuta abubuwan da ya yi, sai yana rubuta abubuwan da bai yi ba, sai ya ga wanne suka fi yawa. To ya kamata kowane ɗaya daga cikinmu ya dinga tambayar kansa, to yanzu yau an kai azumi na 7, me na yi? Yanzu in yau na mutu ban kai ƙarshen Ramadanan nan ba, azumi 7 ɗin nan da na yi sun isa in san in samu rahamar Allah? Yau an yi azumi na 10, ni mene ma Allah? Ki wata jaddawal, ki wata rasta wadda za ki dinga ƙididdige ayyukan da kika yi. Misali, ki sa salloli 5, ki sanya azumi ɗin shi kan shi, karatun Alƙur'ani, sadaka, misali ne. To salloli 5 a rana, kin yi sallah 5? Eh, kin yi sallah 5 kuma duka cikin lokaci, sai ki makin wurin. Azumi, kin yi azumi? Eh, kin yi azumi, sai ki makin. Sadaka, naira nawa kika bayar sadaka, sai ki rubuta. In kuma baki sadaka ba, sai ki sa 0 a wurin. To haka za ki dinga bibiyar ayyukanki. Wannan zai taimaka maki ke da kanki ke yi makanki hukunci, ki gane cewa wannan watan na Ramadana da ya shigo kin samu rahama Allah a cikinsa. Allah ya sanya mu cikin bayansa wanda za su samu rahama. Hadisi na farko, hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. Abu Huraira ya ce wata rana muna zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai muka ga manzon Allah ya tashi sai ya hau mimbarinsa. Wannan hadisin mun sha jin shi. Me mumbari? Mumbari wani abu ne mai matakala wanda ake takawa a hau, musamman lokacin da za a yi huɗuba ta sallar Juma'a ko kuma za a yi huɗuba ta musamman, za a yi wani wa'azi. To manzon Allah sai ya hau mimbarinsa. Abin da yasa ake hawa wannan mimbarin, saboda idan ya taka ya hau, to mimbarin yana da tsawo. In ya taka ya hau, yanzu kowa hannu ba zai iya hango shi. Sannan idan ya hau sama, magana shi za ta fi tafiya nesa, tunda kun ga wancan lokacin ba irin waɗannan abubuwan. To sai manzon Allah ya taka sai ya hau mimbarinsa. Da ya hau mimbarin nan sai ya ce amin sau ɗaya.
Zuwa can sai ya ƙara cewa amin sau biyu. Zuwa can sai ya ƙara cewa amin sau uku kenan. Sai ya sauko ya zauna. Kun ga dole a tambaye shi me ya faru. Sai sahabbai suka tambaye manzan Allah, suka ce ya Rasulullah, mun ga muna zaune ka hau munbari ka yi amin sau uku, me ya faru? Kuma me yasa ka yi haka? Kuma me wannan amin ɗin da kai take nufi? Kun ga wannan ya nuna mana ashe ana tambayar manzan Allah. Idan kana da abin da ya shige maka duhu, to abin da musulunci ya ce kar ka yi aiki cikin duhu, ka tambayi ma'abota ilimi. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Haka Allah ya ce ku tambayi ma'abota sani idan ba ku sani ba. Allah baya son ka bauta mashi da jahilci, baka san abu ba kuma kai ta yi, Allah baya son haka. Da haka suka tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, menene wannan abin ka aikata? Sai manzon Allah ya ce mala'ika Jibril ne ya zo mani. Wannan yana mala'ika Jibril yana iya zuwa wajen manzon Allah, sahabban da ke wurin ba su gan shi ba, ya yi magana da shi, sahabban da ke wurin ba su ji ba. Sai dai manzan Allah ya ba da amsa, su za su ta manzan Allah. Yanzu a nan da mala'ika ya zo ba su gan shi ba, ya yi magana da manzan Allah, manzan Allah ya ji maganar har ya ba shi amsa, ba su ji ta mala'ikan ba amma sun ji ta manzan Allah. Wannan yana yiwuwa manzan Allah yana zaune cikin sahabbai, kawai sai mala'ika ya zo, ba wanda zai gan shi a wurin, sai ya zauna su ta magana da manzan Allah. Sai bayan ya tafi sai manzan Allah ce mala'ika ne ya tafi, ga abin da ya ce min, ga abin da ya ce min. Wani lokaci kuma mala'ikan zai iya shigowa a matsayin ɗan adam, ya ɗauki siffa ta ɗan adam, sai ya zo kamar wani baƙo, ya zamanto sahabban da ke wurin sun ga mutum amma ba wanda ya san shi. To idan ya zo da wannan siffar, in yayi magana za su ci, ya tambayi manzan Allah za su ba shi amsa, za su ji maganar shi. In manzan Allah ya ba shi amsa za su ci. In ya yi ban kwana ya tashi ya tafi, za su ga tafiyarsa, amma ba za su iya gane kowaye ba, sai in bayan ya tafi ne sai manzan Allah ya ce musu wani ne ya zo. Mun karanta hadisin Nawawi, Arba'unan Nawawi, hadisi na biyu, ai haka ne ya faru ko? Manzan Allah yana zaune shi da sahabbansa. Akwai wani malami, Malam Abubakar Aljazairi, ya yi sharhin hadisin, ya ce a lokacin da wannan mala'ikan ya zo, sahabban da ke wurin manzan Allah sun fi mutum 100. Warke ɗaukawa yana cikin su sun fi 100. Yana zaune cikinsu sai mala'ikan nan ya zo kawai a matsayin baƙo. Ya zo ya sallama, ya dinga yin tambayoyi, manzan Allah yana ba shi amsa. A lokacin da wannan ke faruwa ba wanda ya san mala'ika ne. Sai da ya gama ya ban kwana ya tashi ya tafi. Umar ma da ya rawaito hadisin ya ce sai bayan waɗansu 'yan kwanuka, falabistu maliyan, bayan wani ɗansu 'yan kwanuka, kwana 3 ko 4 ko 5 ko wani abu kamar haka nan, sai manzan Allah ya kira Umar sai ya ce masa ya Umar, a tadari mani sa'il? Rannan ɗin nan da wani mutum ya zo yana tambaya, ka san kowa ne yake tambaya ɗin nan? Sai Umar ya ce Allahu wa rasuluhu a'lamu, Allah da manzansa su suka sani. Sai ya ce fa innahu Jibril, sai ce mala'ika Jibril ne. So lokacin aka san mala'ika ne, amma lokacin da ya zo ba a san kowaye ba. Akwai wani sahabi na manzan Allah ana ce mashi Dihiya ibn Kalvin, Dihiya ibn Kalv. Wannan sahabin yana da falala wajen Allah. An ce yana daga cikin falalarsa, mafi yawancin lokacin da mala'ika zai zo wa manzan Allah a matsayin ɗan adam, in ya tashi rikida ya zama ɗan adam, yakan ɗauki siffa irin ta Dihiya. Sai ya ɗauki siffar shi yadda in ya zo ya zauna sahabbai za su ɗauka Dihiya ne. Sai ya zo su yi ta magana da manzan Allah, sahabbai suna kallon Dihiya ne. Sai bayan ya tafi sai manzan Allah ce kun san wannan kowa? Sai a ba Dihiya ba ne ba. Sai manzan Allah ce ba shi ba ne, mala'ika Jibril ne ya ɗauki siffarsa. A taƙaice dai wannan ya nuna mana cewa mala'ika Jibril yakan zo wajen manzan Allah a matsayin ɗan adam. Ba wai yakan zo ba, shi ne ma mafi yawancin lokacin da ya fi zo masa. Manzan Allah ya taɓa ganin mala'ika Jibril a siffashi ta mala'iku sau biyu ne kaɗai a rayuwarsa, sau biyu kaɗai ya gan shi. Manzan Allah ya ce ya gan shi mala'ika ne, yana da fuka-fukai a jikinsa, yana da fiffike 600 in ji manzan Allah, 300 a dama, 300 a hagu. Ya ce fiffikensa guda in ya ɗaga shi daga ƙasa yana taɓo sama.
Haka mala'ika Jibril yake. To wannan zuwan da ya yi, da ya zo, abin da ya ce wa manzan Allah: hawa mimbarinka za mu yi addu'a, in na yi addu'a kai ka ce amin. Sai manzan Allah ya hau mimbarinsa. Kun ga a cikin masallacin manzan Allah, a saman mimbarin manzan Allah. Sannan manzan Allah shi ya yi amin, mala'ika Jibril kuma shi ya yi addu'ar. Wannan addu'ar Allah zai karɓe ta ko ba zai karɓa ba? Allah zai karɓe ta. Saboda me? An yi ta a wani wuri inda wurin yana da daraja a wajen Allah. Kun san masallacin manzan Allah na Madina yana da daraja. Manzan Allah ya ce tsakanin mimbarinsa zuwa rauda, a tsakanin mimbarinsa zuwa gidansa, ya ce raudatun min riyadil janna, wani yanki ne daga yankin cikin gidan aljanna. So kun ga wurin yana da matsayi. Sannan kuma manzan Allah ya hau mimbarinsa, mimbarin manzan Allah shi ma yana da matsayi. Saboda mai manzan Allah ke taka shi yana yin wa'azi, sai ya zamanto shi ma mimbarin yana da matsayi. Ai da kafin a yi wa manzan Allah mimbarin, wani kututturen ta dabino ne aka sare wa manzan Allah, idan ya zo sai ya taka sai ya hau. Da aka samu ci gaba, sai aka samu wani kafinta sai ya sassaƙa wa manzan Allah mimbari. To ranar da aka zo da mimbarin za a kawo, ranar da manzan Allah zai daina hawa wancan kututture na iccen dabino, da aka zo aka fara sare wannan iccen dabinon, za a da sare shi a sa mimbarin. Aka ce sai aka ji wannan iccen dabinon yana kuka, yadda kika san raƙumi na kuka, haka wannan iccen Allah ya bashi baki yana kuka. Sai aka ce wa manzan Allah, to ga yana ta kuka. Sai manzan Allah ya zo wurinsa sai ya dawa shi. Da ya dawa shi sai ya shiru, ya ce me ya same ka? Sai ya ce, ya Rasulullahi, kana hawa na kana huɗu ba, amma yau na ga za a sare ni, za ka daina hawa na, shi yasa nike kuka. Sai manzan Allah ya ce masa, to tsaya ka ci, idan kana so in ci gaba da hawanka ina huɗu ba, zan sa a barka. Idan kuma kana son aljanna, to ka yi haƙuri a ida sare ka, Allah ta'ala zai tayar da kai a matsayin dabino a cikin gidan aljanna. Sai wannan kututturen dabino ya ce to ya fi son ya tafi aljanna. Sai aka ida sare shi, sai aka kawo wannan mumbarin. Kun ga mumbarin manzan Allah yana da matsayi kenan. To saman wannan mumbarin manzan Allah ya hau aka yi addu'an nan. Da aka addu'ar an yi ta a wuri babba, wuri mai matsayi a wurin Allah. Sannan waɗanda suka yi addu'ar manya ne a wajen Allah. A mala'iku gaba ɗaya ba kamar mala'ika Jibril, a mutane gaba ɗaya ba kamar manzan Allah. Kun ga mafifici a mala'iku, mafifici a 'yan adam, su suka yi wannan addu'ar. To Allah ya karɓi wannan addu'ar. Sai manzan Allah ya ce musu addu'ar farko wadda mala'ika Jibril ya ce mu yi shine, mala'ika Jibril ya ce duk wanda ya riski iyayensa guda biyu, wanda ya sami iyayensa da ransu da lafiyarsa. Kun san wani tun yana yaro iyayensa suke rasuwa, da haka shi bai samu damar rayuwa da su ba. Kamar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kansa babansa bai taba ganin babansa ba, dan ba a ma haife shi ba baban shi ya rasu. Yana da shekara 4 mahaifiyarsa Amina ita ma Allah ya mata rasuwa. Da haka manzan Allah ya tashi maraya, bai san iyayensa ba. To wani za ki ga bai san iyayensa ba, da haka bai yi rayuwa da su ba, bai yi rayuwa da su ba, balle ya musu biyayya, ya musu kaza, ya musu kaza, don ba su. Wani kuma Allah ta'ala yakan raya shi ya raya iyayensa. Sai ki ga wani har ya girma, mamansa na nan, baban shi na nan. To sai manzo Allah ya ce duk mutumin da ya riski iyayensa ba su mutu ba yana ƙarami, ya tashi ya ga iyayensa su biyu, amma bai musu biyayya ba, bai musu da'a ba, bai kyautata musu ba, ta yadda ya samu aljanna ta wannan hanyar. Ashe ana samun aljanna ta hanyar yi ma iyaye biyayya. To manzan Allah, mala'ika Jibril ya ce, ya Allah, wannan mutumin kowaye shi, Allah ka turmuza hancinsa a ƙasa. Ma'anar wannan shine Allah ka wulaƙanta shi, ka ƙasƙantar da shi. Da ya wannan addu'ar sai ce wa manzan Allah, ka ce amin. Sai manzan Allah ya ce amin. Kun ji addu'a ta farko. Da haka idan iyayenki suna raye, to ki kyautata mu'amala da su, ki zama mai biyayya gare su, Ki zama mai da'a gare su, wannan zai baki hanyar samun shiga aljanna. Amma in kika zama mai saba musu, mai fusata su, mai yin abin da zai sanya su ji haushi, to wallahi tallahi Allah zai kama ki tun daga nan duniya kafin a je lahira. Allah ya sa mu gama da iyayenmu lafiya. In sun rasu kuma Allah ta'ala ya ji kansu ya kyautata makwancinsu. Addu'a ta biyu, sai mala'ika Jibril ya ce, ya Allah, duk mutumin da ya riski Ramadan, Ramadan ya shigo da ransa da lafiyarsa, amma bai yi aikin da Allah ya masa gafara, bai yi aikin da Allah ya masa rahama ba, Allah ka turmuza hancinsa a ƙasa. Sai mala'ika Jibril ya ce amin. Addu'a ta yi ko ba ta yi ba? Ashe duk mutumin da Ramadan ya shigo ya tsaya ya ta baccinsa a cikin Ramadana, ya ta yin abubuwan da ya ga dama, ya ƙaurace ma Alƙur'ani, ya ƙaurace ma ambatan Allah, ya yi bacci da rana, da daddare ma ya kwanta ya bacci, ya shagala, balƙila ma yana aikata waɗansu ayyuka na saɓan Allah, to in Ramadana ya ƙare yana cikin waɗanda suka yi asara, yana cikin wanda addu'ar manzan Allah ta hau. Amma wanda ya zamanto ya yi azumi, in dare ya yi kuma yana ƙiyamun laili, yana karatun Alƙur'ani, yana kiyaye zikirorin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kiyaye harshensa, ya kiyaye gabansa, wannan shi kuma ana sa ran ya samu rahamar Ubangiji. Saboda watan Ramadana watan alkhairi ne. Akwai fa mutanen da Allah yake yanta su daga wuta. Da can Allah ya sa a rubuta sunansu cikin 'yan wuta, da can kaddara ta nuna su 'yan wuta ne, amma saboda Ramadan ya shigo da albarkar da ke cikin Ramadana, sai Allah ya musu afuwa, sai ya ce a ciro sunansu daga 'yan wuta a maida su 'yan aljanna. Allah in muna ciki, Allah ka ciro mu ka maida mu aljanna. Idan ba ma ciki, Allah ka tabbatar da mu a aljanna. To wata irin wannan ya shigo, Allah yana raba alkhairi, amma a ce mutum ya makansa silar da zai sanya ba zai samu wannan rahama ba. Da Allah wannan mutumin wani irin mutum ya kamata a ɗauke shi? To don haka sai mun yi taka tsantsan. Sai addu'a ta uku, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, mala'ika Jibril ya ce, duk wanda aka kira sunanka amma ya kasa yi maka salati, to shi ma Allah ya turmuza hancinsa a ƙasa, ka ce amin. Sai manzan Allah ya ce amin. Da haka duk lokacin da aka ji an kira sunan manzan Allah ya mai salati. Da an ce Muhammad sai a ce sallallahu alaihi wasallam. To ba ya ruwa ba. Idan aka kira sunan Annabi Muhammadu kika yi shiru, ke baki salati ba, ke baki ce komi ba, kika yi shiru kamar an kira sunan sauran mutane, to Allah ta'ala zai iya kama ki da wannan laifin. Da haka duk lokacin da kika ji an ce sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, karki ƙasa a gwiwa, maza maza ki yi mai salati na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da ɗan takaitaccen salati ne. Sannan kuma ki ƙoƙari ki iya salatin Annabi, irin salatin da shi manzan Allah ya koya wa mutane da bakinsa. Akwai salatoci wanda manzan Allah ne ya karantar da su da kansa, ya ce in za ku yi min salati ku ce kaza, domin Allah ta'ala ne ya ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman, inna Allaha wa mala'ikatu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman. Allah da mala'ikun suna wa Annabi salati. Sai Allah ya ce to kuma bayina mutane ku yi wa Annabi salati. To ya ake mai salati? Sahabbai sun tambaye shi, ya Rasulullahi, kaifa nusalli alayka, ya ake ma salati? Sai manzon Allah ya koya musu. Ya koya salati ɗaya ɗaya har kala bakwai. Salatin manzon Allah wanda ya koya, wanda ake ce ma salatul Ibrahimiyya, kala bakwai ne. Ki ƙoƙari ki iya su duka bakwai ɗin, haka aka fi so. In bakwai ba samu ba, ki iya shidda. In baki iya shidda ba, ki iya biyar ko huɗu ko uku ko biyu ko ɗaya. Amma a ce baki iya ko ɗaya ba, sai kun yi shari'a da manzon Allah gobe kiyama. Da haka ai ƙoƙari ko da ɗaya ɗin ne a iya. Wannan hadisin Imam Ahmad ya fitar da shi da sauran malaman hadisi. Hadisin kuma yana nuna mana haɗarin mutum Ramadana ya shigo bai yi komai ba, wanda shine abin da muke so mu makan mu nasiha. Ga Ramadana.